Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Ya kamata a san na Jalli Baban Shirwa ina tare da mu. Masu sauraron mu, ga na Jalli Baban Shirwa da shi muka dawo saboda wani bashi da muke bin sa. In ba ku manta ba, hiranmu da shi ta ƙarshe ya yi bayani akan wani wasa da aka yi tsakanin maƙera da wanzamai, kuma har ma wata wanzamiya ta yi tsuguna ta yi kwai guda 18, kuma ta tsuguna ta yanke su. Ai haka ne ko Jalli, ban manta ba?
Haka yake.
Ko?
Tsohon mazan
Haka dai aka yi ta yi har ma su matuka sa rumfarku ta kama wuta.
Allah ya taimake Haka yake.
Ko? Sannan wani daga cikin ku ya tashi ce ke wuta mutu ta mutu. Da dai abubuwa irin waɗannan wanda muna bin ka bashin wannan labari. Amma farko ya kamata kai ma ka mutane barka da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi sami'ul alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-karim al-hannan al-mannan. Alladhi bi idhnihi taqumu sab'a samawati wal ardi wa ma fihima wa ma bainahuma. Alladhi yaqdi wa la yuqda alayhi jalla sha'ana wa ala. Alladhi 'allama al-insana bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa. Ya azaliyu ya abadiyu ya dahariyu ya daumumi ya man huwa hayy alladhi la yamutu. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahun wahid la ilaha illa anta. Summa salatullahi wa salamullahi sarmadan bila adadin ala habibina wa shafi'una wa sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wa ahlil baitihi tayyibin dahirin wa azwajihi ummahatil mu'minina wa ashabihi alladhina saru bi nasratihi dinahi sayran hasisan wa man da'a bi da'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Am subhanaka allahumma rabbaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya tashe mu lafiya.
Gafarta malam.
Gafarta baushi dai.
Ko A'a, ko to gai kafin ke boshan.
To yanzu
ai ba kuma sarkin aska ba ne kai.
To tambayar da zan ma, tun da kake a duniya kake yawo, ka taba ganin maharbin jini, ai wanzamin jini, maharbin bindiga, mafaraucin kare, karansa 11, bindigarsa 5, ga warkin rataya, ga na gindi, ga angara, ga janjami, ga rusu, A da Allah ka
kuma ga karatu. Allah gafarta malam, na fa san ka kamar yin wace gina.
Far dai baba.
Ko ma sauraron mu ma ai za su ba da shaida akan kai malami.
To a'a.
Allah ubangiji ya ƙara taraki da Rasulullahi To na Jalli, akwai wasu mashahuran mutane.
Allah sallallahu alaihi wasallama. To madalla.
Waɗanda suke aiko mana da abin da tura suke kira entertainment.
Haka ne.
Da wuya a yi wata ɗaya ba a samu wani daga cikinsu ya aiko mana da wani abu na shan ruwa ba.
Haka ne.
Ya kamata mu musu barka da sallah.
To madalla.
Akwai ɗan iyan makaman Kano.
Allah ƙara masa lafiya.
Ko kuma shine rijistara na University ta Wudil. Muna miƙa godiya da barka sallah gare shi. Akwai marafan madakin Kano. Wannan gidanmu ɗaya, hakimin madaki ne kamar da ke hakimin madaki. Yana ma maka ba shi na ba ko ya dawo.
Allah ƙara mai
Akwai Dr. Ashiru Sumaila wanda ya naɗa kansa likitan maza Gumba Dutse, kuma yana cin manyan likitoci a asibitin Aminu Kano. Akwai Anas Mai Doki, sintalin Walin Kano. Akwai Alhaji Lawan Bobo, sintalin Gama. Wa'annan mutane da kuma mai girma Dr. Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, da Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano kuma sanata a yanzu, da jagoran Falasɗinawa Alhaji Nasiru Ibrahim Koki. To wa'annan mutane ya kamata yi musu barka da sallah ta musamman, kuma ba ni kaɗai zan yi ba, har da kai.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Ai mana godiya gare su, kuma muna fatan an yi sallah lafiya.
Ubangiji Allah saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Allah sa a gama lafiya.
Sannan akwai shugaban ai na yi na faɗi ma rashin lafiya ko Shehu Baba Addini.
Kwarai.
Shugaban ƙungiyar masu sauraron maza Gumba Dutse.
Tabbas ka.
Shi ma na fama da lura ido, muna fatan Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Nan sai in sake ka Inda muka kwana ɗin nan, na san baka da mantuwa sosai.
Haka ne.
Ya kamata ka ci gaba da wannan shiri namu, ko kuma wannan alkawari da kai na za ka ci gaba na wannan wasa na makera da wanzamai. Wato su makera su ne iyayen ɗakin wanzamai, ko kuma wanzamai ne iyayen ɗakin? To ban san dai da abin yake ba.
Amma kama Allah ya maka almara wallahi.
Allah ya mun me?
Kana da almara kuwa.
Almaran me?
Yo, ya zaka ka ce wa makeri ne uban gidan wanzami?
To ba sai ya kera wukar ba sannan za ku yi aski?
A'a, kai dai tsaya iya nan dai.
A in ba wukar za ku yi askin?
Kada a yi miƙa ta fice mayafi.
A'a, tambayar ka ne, in babu askar za ku yi askin?
Yo, guda nawa akai?
A ta kaka.
Bar dai. Kai wata kuɗa kake musu, kake daɗa sa su.
A'a, ni dai ka san ba makeri bane, na ma fi dangantaka da wanzamai. Dan in na ga dama sai ce ni jikan sala wanzami ba na kwarni ne.
Allah ya Allah ya taimake ka.
Baban Alhaji Hamisu wanzami. Yawwa, amma dai kuma ai na san te dai da aska za a yi aski. Duk da cewa akwai wani lokaci wani makoci na Ibrahim Garko kace za ka aske maka sai in ka aske mu.
Ca ne masa jima.
Eh, za ka yi majima.
Eh.
Eh.
Ka taɓa ganin an je ma gahi ya sake fitowa?
Eh, ba zai fito ba.
To ai amma kuma wannan gwara ma ai kai ka haɗa ta, ranka ya daɗe.
A ban na haɗa ta ba, shi ne jawo kansa.
wane?
Na tuna lokacin.
To, Assalamu alaikum jama'a. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na ji daɗi na kuma yi godiya, kuma gaba ɗayan mu mun miƙa godiyar mu ga tabaraka wa ta'ala da kuma salati ga sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shine annabi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata ko alhamdulillah rabbil alamina, wata ko ni kaina Ibrahim zan miƙa ta'aziyata ga iyalin Adamu Ciroman Tinki. Duk da dai da mu aka yi komai ɓangaren jana'izarsa da addu'arsa da komai, to dole ne in miƙa ta'aziyyata ga mahaifiyarsa Hajiya da ɗan uwansa Dagacin Tinki da matarsa da sauran iyalinsa da ya haifa, kuma in cicciɓi ta'aziyyata in miƙa ta ga sarkin baka mai martaba sarki, wata ko kawu, wata ko mai girma kawu Ɗahir Salanta, da kuma sauran sarakunan baka 44 local government da suke Kano State. Ina miƙa ta'aziyyata a gare su ta rashin Ciroma da muka yi duk gaba ɗaya, domin abin namu general ne da ya shafe mu. Kuma mu masa addu'a ta alkhairi, Allah ya karɓi bakuncin shi, Allah ya haɗa shi da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya masa afuwa, ya masa rahama, ya masa gafara, ya yafe masa. Allah ya sa aljanna makoma gare shi. Mu kuma Ubangiji Allah kyauta mu bayan tasa, kuma mu yarda da kaddara fara da baka, mai kyau da ɓatacciya, duk daga Allah take, ko da ba a haka ba sai haka ta faru. Allah ya ji kan Adamu Ciroma, Allah ya gafarta masa. Kuma abin da zai haddake hukumar lahu la ajamin amruhu azim, al'amarin Allah ba mamaki a ciki. Abin da ya taɓa bani mamaki da Ciroma, mu je wasan maharba in ga an harbi Ciroma da bindiga, he da na gani so takwas a duniya.
An harbe shi da bindiga?
Eh, a harbe shi da bindiga irin wannan harbata matin. Haka kawai mutum ya shigo cikin daga babu tunani ba nutsuwa ya narka wuta tani. A samu Adamu Ciroma sai da na ga so takwas. Ɗaya a gidan sarki Dan Juba ban Alasan.
Na'am, wani
Ɗaya a wannan a Haulatan.
Haulatan ƙasar ina?
Ƙasar Bici ce.
Na'am.
Ɗaya kuma a gidana ne a haihuwar Umar Yar Aduwa.
Na'am.
Ɗaya kuma a Ɗan Batta ne. Ɗaya kuma wasa aka yi a nan na hawan sallah bayan an bar gidan gwamnati.
Hawan Nasarawa.
Hawan Nasarawa. An fito an dawo. To akwai wani biki da aka yi a nan ƙauyenmu bayan mun bar nan garin da shi muka tafi ƙauyen namu aka yi bikin ƙasar Dawakin Tofa. Ɗaya kuma a gidan Ibrahim na Goɗi Baban Tifa.
Na'am.
Da sauran gurare da dama he na irga takwas, wanda kowanne ba labari aka bani ba.
A idan da idan ka gani.
Eh, domin ɗaya na Ɗan Batta shine zafi na fara gani lokacin da aka yi wasa gidan Usman Daka na Ɗan Batta, sarkin Ɗan Batta wancan mai murabus. To.
Sarkin Fulani Ɗan Batta kenan.
Eh, sarkin baka.
To, sarkin baka.
Sarkin baka na Ɗan Batta wancan mai murabu, ba na yanzu ba.
Na'am.
Akwai wani mutum matashi ne, bai tashi harbi ba sai da ya zo cikinmu. To bindigarsa dirin kange ce, tana da tsawo haka. Da ya fyaɗo wuta bakin iya nan ɗinsa daidai Tumbinsa haka jikin cikinsa.
Shiwa.
Shi Adamu Ciroma.
Eh, shi Ciroma.
Eh, a wazinsa na ɓangaren dama, cikinsa na ɓangaren dama. Sai taguwar ta naɗe gaba ɗaya, sai fata cikin shi. Ya haɗe taguwar ya murza ta haka a jikinsa. Yake cewa ku ba ku da lissafi, ko da yaushe ana gaya muku in za a riƙa fita waje, to a fita ma nan gurin ga yara ƙanana, ga matasa baya da mata da 'yan kallo ne na ku za ku zo a dinga yadda ka san ba shi aka yi wa ba.
Bindiga bata masa komai ba.
Ba abin da ta masa, kuma taguwarsa fata-fata ta fashe, amma nan ɗin shi ko tahi bai ba, fatarsa ko ɗaga ba ta ba. Shi yasa na ajiye wannan abin ƙaddara da ajiye. Na farko kenan. Na biyu, a wasan da aka yi a Haulatan, bayan an yi wasan gidana da kwana 2 muka tafi Haulatan. To kafin mu je Haulatan, Ƙasar Bichi.
Can ta ƙasar Bichi.
To kafin mu je Haulatan ɗin, an yi wasa a gidana a haihuwar Umar Yar Aduwa kenan.
Yaron wajenka.
Yaran wajena wanda suke Rijiyar Zaki suke makaranta. To shi ma ba zan taɓa mantawa ba. Akwai wasu bakin maharba da suka zo min murna. Ciroman ya taho, ka san hi mai koma ba zama yake ba, zarya yake, zagaya zagaya, taɓo wancan taɓo wancan. Ya taho zai wuce, shi ma to zai wuce haka yana kauta. Daidai nan gadon bayan rigar sa da ya fafe. Amma fatarsa ko tahi ba te ba. Wasan da aka yi na Haulatan da wani ɗa fafo wuta, shi ma irin wannan a gidan Juba ban Alasan. Ba zan manta ba. Kaga ɗaga hannunsa, irin ɗaga hannun nan da yake haka sama, ya riƙe koman, ya irin zaryan nan, haka yana kama masa wuta a hammata. Wannan duka a ga nau'in
To na Jalli, wannan da gangan suke yi ko
Zancen gangan babu a ciki, magana ta gaskiya. Zancen gangan babu. Majoratin waɗanda suke harbin alkuran ba su san sun yi ba. Misali, kai ne ga ango ane masa kiɗa. Masu liƙi sun dage da liƙi, masu kai kari sun dage da kai kari, masu harba bindiga sun. To a gurin harba bindiga ake samun rahin natsuwar.
To
ba wai tunkararsa ake hi ake hari ba, ai hi na kowa ne sannan. Shi gihiri ne a kwaɗa, in babu hi babu kwaɗo. Da an ce ya tashi kenan kuma zance ya tashi. Wannan ya sa wallahi lokacin da ka bugo min waya, da duk duniya kai ka fara gaya min mutuwarsa. Muna sallar isha, wata raka a farko da za a yi, raka a ƙarshe da za mu yi, wadda za mu zauna zaman tahiya, sai na ga kiranka. Muna tahiya sai na ga kiranka, da ta yanke mun yi sallama sai na ga kiranka. Muna tasbihi sai na ga kiranka. Sai mai gari na dagaci na Suleimani Ibrahim dagacin Jalli sai ya taɓa na haka ya ce to daga an samu kowa yana. Sai na ga kiranka ne sai na ɗaga. Kake carin na Jalli, kana da labarin mutuwar Ciroman Tinki kuwa? Na ce bar dai azidan ɗin mota kuma ka ci harbin bindiga. Ka san daga wannan waya ta yanki. Na ji na a sama nake a ƙasa nake, Allah shine masani. Wallahi ni dai magana ta Allah, Allah ya sani na san Eh, yana faruwa.
Abun yana faruwa. Lawan mai shashatu shi ma ibo ga mu.
To kana gaya mun Kana gayan na tunkari gida, amma daga masallacin ƙofar gidan mai gari kasa zuwa gida ne dan a caɓa na tara na hau.
A garin Ɗan Hassan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai na ganna a gidanmu, na dai san na tafi gida, ban san abin da aka yi a hanya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kansa, Allah gafarta masa.
To wannan ta sa kaga bar dai idan aka ce da kai ajali ya zo, to magani baya tasiri.
Taka ba.
Baya tasiri, saboda wanda bindiga tewa ta'adi na san suna da shirin ta Allah yawa da su. Ba na mantawa, Alhaji kan Burgaji Kallami na gidan guna ya taɓa ɗura bindiga ya hau da ita a gurin wasa, ana wasa, ba zan manta ba. In ko ya manta wannan wasan ba zan manta ba, a Kargi aka yi wannan wasan.
Kargi.
Eh, mu kuma daga A'a, an cauce.
Tudun Wada kenan ko?
Mu kuma daga Tudun Wada ɗan Kadai muka je. Da mu da 'yan Jan Dutse da 'yan Jan Maje da 'yan cikin Tudun Wada da 'yan gidan Mai Turare da 'yan gidan wannan, 'yan gidan Wadigi, a ba 'yan gidan Wadigi ba, 'yan Faskan Ma'aji, a 'yan Faskan Wambai da 'yan wannan da 'yan Turfi da 'yan Unguwa Mai Dara, duka dai haka, da 'yan Bareda da 'yan Daloda, duka dai garin suka zazzagaye, aka yi mota mota aka tafi. Aka je kallon wannan wasan. Da suka zo, da ya zo gurin akwai wani maharbi ya zo da bindiga, da ya karɓi bindigar sai ya ce da ɗuri, ce da ɗuri. Ya hau da bindigar ya dire ta, ya sa ƙafa He leƙa bakinta da idansa, sai sa kafa ya tako kunama ta tashi.
A'a, ya harbi idansa kenan.
Ya harbi fuskarsa, tana tashi hayaki ya rufe shi, himma ga ya sa hannu ya murje, ya buɗe idonsa ƙiri kamar idon soyayyen kifi. To kaga a nan dole mutum ba zai mamaki ba da in mutuwa ta zo ita ba ta san wannan. Haka kuma da yawa na ga mutane irin wa'annan wa'anda za mu je gurin wasa kamar iyayen gidan namu, ba ina magana kamar iyayen gidan namu da suka shahara, za mu je da su wajen wasa. In mutum ya ce kai kar ku sake harba bindiga, in dai wani ya ganganci ya harba, har a tashi daga wasan ba za ta kuma tashi ba, duk bindigun wajen ba su kuma tashi ba. Mun ga irin wannan da dama. To don haka abin da muka ajiye mu dai za mu yi tewa Adamu Ciroma addu'a, Allah ya shafe duka sayi'arsa. Duk wani abu da Ubangiji ke bin sa bashi, Allah yi masa afuwa.
Ka san dai mu dai a nan shirinmu na Maza Gumbar Dutse ba mu san shi ba, kai ka kama shi.
Ni na kawo shi.
Ina iya cewa kai ne ka fito mana da shi.
Insha Allah. Sannan kuma a yanzu maganar da ake
ya kamata ya kamata mu yi wa wani babban mai gidansa ta'aziyya.
Haka ne.
Alhaji Isa Sanusi Bayero, wanda aka fi sani da Isa Pilot.
Isa Pilot, ƙwarai kuwa.
Mune maka ta'aziyya ta mutuwar wannan bawan Allah.
Tabbas.
Dan mun san tsakanin ku da shi.
Zahiri.
Na ma je har gidansa amma ta'aziyya ban same shi ba.
Allah Amma abu sannan kuma akwai dama ka san a makaɗa ko mayan da yawa inda muka shaƙu da su, muka san juna suka san.
Allah sa an gaya masa.
To alhamdulillahi ba kamansa, babu kaman manya na Dawakin Kudu. Domin a sha'anin gidanka su nake ebowa.
Haka ne.
Duk sha'anin da za mu yi su muke ebowa. A satin da muka yi da manya za mu yi program da shi a nan, Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi, shi ma ya tafi.
Yawa, tsakanin Ciroma kwa da manya watansu 8.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwarai kuwa, ni kuma Ciroma shi ya gaya min rasuwa manya.
Allah ji kansu.
Saboda haka akwai watakau wazirin komansa. Ana gaya masa Ɗan Tala mai komo, wazirin manya, Tsakuwa Dawakin Kudu. Saboda haka a yanzu Yana nan da rai.
shi yana nan har yanzu ko?
Tunda babu uwa sai a yakumbo.
Haka ne.
Yanzu zan ɗauko shi kamar yadda na ɗauki wayannan mutane. Shi ma in kawo shi wannan gidan rediyo mai albarka.
Na'am.
Ya zo shi ma ya ci arziki, shi ma a ci arzikinsa.
Haka ba.
A rega tare da shi a ci gaba da tafiya. Kuma majority abin da yasa kake gani bar dai wata ko wani abu yana faruwa ga masu yin asiri. Akwai matsala guda ɗaya take faruwa mu a karan kanmu.
Na'am.
Asirin da ake magana da shi ba babu ba, ka kaddara duk tsofaffin mutane, tsofaffin iyayen gidanmu, maharba, wanzamai, mafarauta, sarakunan mayu, sarakunan baka, sarakunan ruwa, sarakunan dawa, kaddara sarakunan gini, sarakunan ɗori, duk waɗanda muka yi iyayen gida da su, duk wanda na lissafa maka ba wanda ban uban gida da shi ba. To a cikin su ɗin nan kowanne na nan da asirinsa, domin me lokacin jiya ɗin ce ba yau ba. Sun yi asirinsu don kariyar kansu, sun yi asirinsu su sannan yana asirin ana kiransa alsirru.
Sun yi kawai don kariyar kansu, ba don su ci wani ba, ba don su yi wani mugunta ba.
Sun ɗinka tagiya don kansu. To abin da yasa kake ganin majoratin mutane a yanzu suke haɗa asiri yake kin tashi, akwai abu guda biyu.
Na'am.
Na farkon fara, kafin mutum ya samu asirin zai wani furuci. Ai wallahi ni in ni na sami hiri kamar wani, wallahi ba wani shege. To kaga ta wannan kalmar ta ba wani shege, to ta rusa duk wani hiri da zai, saboda ba dan kansa zai ɗinka tagiyar ba. Idan har Allah ya nufa wata kau ya samu matakin da wani ya samu, to in Allah da zaka ga an hau makafan doki da shi an yi wajen kudu da abin da ta zama da shi ta zama. Sannan wannan kenan. Sannan mutum ne na biyunsu zai haɗa asiri. Bayan ya haɗa asirin nan, shi yanda babansa ya nuna masa haka yake, yadda kakansa ya nuna babansa haka baban nasa yi. In uban gidansa ne ya nuna masa, su iyayen gidan nasu wanda suka zauna da su tun farkon fara suka nuna abin haka yake, shi ma har aka zo aka nuna masa. Kaga ba kansa farau ba kenan. Allahu rabbi, su da suka yi din sai dai wani ya faɗa ya ce kai dawa na yana da kaza, ba za su taɓa cewa suna da kaza ba. Amma yau idan mutum ya haɗa asiri ya ga yayi, to fa sai ya kaga dai kaɗai ɗaya yayi ko mutum sama da 1000 sun ji.
Saboda surutun tsiya.
Eh, ga yawa kura, ga yawa akuya, ga yawa kare, ga yawa doki. Kuma sannan ya samu hanyar Zaluntar mutane. Saboda me? Akwai wani mataki da yake tunanin ya taka. Wannan tasa sai a haɗa asirin ya ƙi tashi. Kuma ko gobe ai na san kana da asiri. To kawa yi mana.
Ah, ba dole asiri ne jalli.
To shi ke wata ran ne maka tonaro. Ana nan
a cikin tsumani.
A cikin yoni ya zaman nake. Ai ta wani yaro kana ko ana kiɗa an naɗa mai unguwa a garinmu. Ana kiɗan gangi, an naɗa santalin garinmu, ana kiɗan gangi. Sai wani yaro ƙarami ya ɗauko wuƙa, zan gaya maka waye ba, abokin wasana ne. Ƙarami ne ɗauko wuƙa a guje ya taho cake na jalli ya ji ƙaya bamu. Daga hiye dogon wando tumbin na yayi haƙi tuwo ya taso wurin kiɗa. A he uwar ta gani ta biyo shi a guje. Ta cafke ita ce dan ubanka shi ma bai ji ƙaya ba. To yanzu idan muka haɗu ta ce ɗan yakun ba ka ji kaka ba, sun ce baba ni ma ban ji kaka
ba. Ai yan jalli ni dai da kake mun rowa ka ki kai abun nan, amma na san mutanen da ka tsama da yawa.
Yo ni ma ban tsama kaina ba.
Oh, kuma dai.
To a wannan lokacin zaka ga idan akwai tambayar da mutum yake amfani da ita kuma tana tasiri. To sai ya gaya wa wannan, ya gaya wa wannan, ya gaya wa wannan, ya gaya wa wannan, kuma yana bankaɗe ta. Kaga da ake cewa asiri da Hausa, alsuru da Larabci. Kaga sirrin ya fita. To wallahi sai maganin ya daina tashi, kuma yana nan a maganinsa. Wallahi sai
Wato dai kana nufin mu ba san surutu.
Wallahi ba son surutu.
To
baya son surutu.
To na jin in ka bani ba zan gaya kowa ba.
Iyo kuma sau nawa an ce da kuturu Allah wulaƙanta ganye wulaƙanci ne wannan gunge nuna.
Ai wata ran mun sha kiɗa a nan. Shagari ya zuga yan tauri. Malam sai suka sai ji kuma ana yanka na. Ko ta ina wuka da takobi.
Ga ina nan aka yi.
Kana na kai ko?
Ina nan aka yi.
Shikenan aka samu akwai yan abokan tafiya.
Ni kaina ai kaga inda na yanka, inda na ga yafi tsoga, inda na ga yafi tara nama na kai wa yanka.
Shikenan ana kan ja'oji sai ya fita a guje.
Allah da yake, Allah taimaki war da ma da yake. Amin da matsayin.
To na jalli mun yi dai ta'aziyoyi.
Tabbas.
Ka ba mu tarihi na asiri kala daban-daban.
Tabbas.
Duk da dai kai mu ruwa.
To ai
amma duk da haka na ji ka na gode.
Baka ji nake cewa uban gidana ba har abada, duk sanda zan ca nake mai gidana. Garba Baban Ladi da dake mai gidana.
Wannan ba duk ko da kake ba.
Yo sauran ko da su ne? Ranka ya daɗe.
Na jalli baban shirwa kyanke su ɓata miya.
Duka mai samu haukaci taka da gudu.
Gafiya mai ado da gashin baki.
Ayi yau ayi gobe jibi yaro ya bari. Yaro ba rena manya ya daɗe. Ko ya daɗe ba zai karko ba, in bai mace ba zai lalace.
Ga ka kuma kwartan uwa.
Mai wuya a kama. Yaro kama ce uwa zarafi. Ya bari ran ubansa ya ɓaci. Tsinken tsire kwa tuntuɓe da kai zai tsuguna sai in bai karo da kai daidai ba. Kunzugu da garin yaji ko an naɗe da kai a kwance tsaye ba a jirwa da kai. Subhanallahi kwandon tsaye ko an cika ba a danna ba saboda fata hannu.
A'a. Ba zai dannu ba.
Gan shiga ko ka san mutum kana fasa mar kai. Na jalli garken zumuwa da ɗaya da ɗaya muke fita, guda guda muke koma, kowa ta ɗaya mu zai ga sauran sun.
Subhanallahi.
Ya ba daɗi, Allah da ba mu sa'a da
Amin da Rasulullahi na jalli baban shirwa.
Allah godiya muke.
To na jalli Wannan dai rana ce ta musamman ce.
Insha Allah.
Kuma za mu ci gaba da kai sai na ƙure ka a wannan karan.
Allah taimake mu. Abin ai daga Allah yake. Ai ko yanzu me ake cewa?
A'a. Ni ba san ka ce wani abu.
Ayo ba dole in faɗa kai ma na baka ka faɗa bare ni. Ranka ya daɗe.
Na kasa ƙure ka. Mun taɓa wata 7 da kai anan na kasa ƙure ka.
Watan mu 9 daidai ina.
Wata 9 ma ko?
Ina irga sai da muka yi wata 9 kana aka bani hutu na wata 2. Kana na dawo muka sake yin wata 6. Aka sake bani hutu na wata 3 na dawo muka sake ɗaukar shekara guda da wata 3.
Na jalli babban shi.
Kana aka sake bani
Ka san wannan gida namu na rediyo Rahama bane yake cika shekara 8.
Ƙwarai kuwa.
12 ga watan azumi aka kafa shi. 12 ga watan azumin nan da ya fice gidan rediyo ne yake shekara 8 cif.
Haka ne.
Saboda haka ya kamata mu Allah godiya.
Alhamdulillah.
Da kai ma mun shekara kusan 7 ko?
Eh, a nan ba mun dai ɗebi 5.
A ne 5.
Da farawa mu mun ɗauki 5 amma ta 6 ba ta shiga ba ai ko?
To. Ni gani ke mun shekara 7.
An shekara 7 ko?
Ƙwarai kuwa.
Ok, da farawa mu da kai?
Farawan mu da shigo da kai nan filin. Ka san da sunan filin Jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba. An shekara ta kai bakwai ranka ya daɗe.
Ka gane?
Insha Allah.
Jiya ba yau ba muna tattaunawa da tsofaffin mutane inda ba na mantawa, wato wani dattijo da muka taɓa aiki tare, wato Alhaji Uba Adamu, tun ana DO DO na birnin Kano da kewaye Kano mutum da muka fara da shi sai ma da muka wajen wata 3, shine mahaifin Profesa Abdul Uba Adamu.
Haka ne.
Ne ya tsufa, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya saka mu da amfani.
Amin. Memorinsa ne irin na babban madaki.
To Allah ya sa yi samu irin wannan memory. Wallahi tallahi ya ban mamaki bawan Allah ne.
To ai da abin da aka yi da mutum ai ba zai
Akwai ɗansa ma yana aiki a gidan Khalid Uba Adamu.
Ya kalli Uba da na san shi.
Eh, ɗansa ne ciyar.
Muna gaisa
Mun aiki da shi. Malamin hakimi a ofishin hakimi wato Kano da Najeriya. Rigima kenan sai me zan faɗa. Saboda haka ina ni abu ne sai in ce ai ofis Allah ya saka masa alheri. Na'am.
Umar mai nama.
Na'am.
Yanzu sai da muka je gurin su muka so kayan kari tukuna.
Kwarai ku nan ƙofar masa ƙofar Shahuci Primary School.
Kwarai, da kuma wani na nan shi ma a daidai kan hanya da ta taho gidan sarkin askari kan kwana.
Na'am.
Suna nan bakin kasuwar Rimi, suna layin masu naman nan.
Haka ne.
To ƙungiyar masu naman gaba ɗayan suka kawo su wasu da wani can ana gaya masa Abdullahi mai naman shanu yana gasa nama bakin wata makaranta.
Eh. Na'am. Na'am.
Da kuma su shi Umaru mai nama ɗin, Umaru Bakatsine.
Na'am. Eh.
Ya ce to ka gai mun da Garba Baban Ladi. To ya taɓa faɗin wata magana da yake cewa wai na jalle Garba Baban Ladi mafarauci ne.
Haka ne.
Sai ce to dai ni Barda Madaki ubana ne.
Ban taɓa farauta ba.
Amma ban taɓa ganinsa da janjami an taɓa farauta da shi ba.
Mm.
Sai ce to don Allah zan tambaye ka, shi wannan bawan Allah a Najeriya me yasa duk inda aka ce kuna program, a wanda kuka yi program ɗin nan daga farkon ku zuwa yanzu kun kai ku 100, mazan ku da matan ku kun kai ku 100.
Mm. Mm.
Ya ce amma duk wanda ya ce masa gari kaza zai ce a gari kaza daidai guri kaza unguwar wannan ina da abokina ana gaya masa kaza mun yi aiki da shi a guri kaza. Ya ce wannan abin ya firgita da tsohon nan wallahi. Ya ce
Zama da jalli ne jamu. Eh?
Ya ce abin da yake bani mamaki zai ce akwai abokinsa a gari kaza.
Haka ne.
Aikin kaza da shi zamanin shugaban ƙasa wani ko gwamna wani ko lokacin ana aikin kaza.
Haka ne.
Ya ce wannan abin ni ya ɗaure mun kai. To a yanzu ma sai da ya rako mu har gurin direba na gashi Ibrahim, direban Ibrahim na Jallo kuma.
Mm. Mm.
To shine yake cewa
Na gaya ma sunan nan naka nauyinsa nake ji wallahi tallahi.
ya haka ni ma ina jin nauyin sunan.
Ba na son dinga faɗarsa kai tsaye, shi yasa kullum na jalli nake ce ba har jalli ta kama ka.
Har na Jallo ta same ni lalle kuwa.
Mm. Eh, wato ina da uban ɗaki na madakin Kano Alhaji Ibrahim Cigari, Allah ji kansa, Allah gafarta.
To shi ta gafarta masa.
Shine mahaifin madakin Kano na yanzu. Duk tarbiyyar duniya shi ya mun ita.
Allah sarki.
Duk tarbiyyar da ka sani kuma babu wanda ya riƙe ne ban amana sama da shi.
Allah akbar.
Saboda haka kuma ‘ya'yansa da ya mutu ya bara guda 31 ba mai faɗar sunana sai ya ce yaya.
Allah sarki.
Har shi ma wannan da yake da wana ne kuma amma yanzu babana ne, shi ma ɗakin Kano na yanzu. To Allah Ubangiji ya saka masa alheri.
Allah taimake ka waje.
Saboda haka duk mai suna ganin girmansa na sha gaya maka nan.
Amin.
Da ka faɗi cewa kake gawa na gawa na wallahi sai da tuna shi.
Allah sarki.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin dan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To na jalli baban shirwa, akwai wani saƙo da ya kamata in isar.
To madalla.
Eh, nawa ne na kaina dakan ɗaka shi kan ɗaka.
Dan kaɗan bakin gado.
Eh, ka san akwai makaranta ta a nan Shahuci.
Da ake kira Shahuci Firamare, makarantar masallaci.
Masallaci, makarantar ilimin manya ta masallaci wacce ake kiranta makarantar Baban Ladi. To mun rufe makarantar tun kafin azumi. Dama duk shekara in azumi ya taho muka rufe.
Haka ne. Haka ne.
Sai bayan sallah. To ran Asabar ɗin nan za mu dawo makaranta.
Haka ne.
Ina son amfani da wannan dama in wa ɗalibaina da malamaina na wannan makaranta barka da sallah.
Haka ne.
Kuma in tuna musu cewa ran Asabar in Allah ya kai mu muna fatan kowa zai dawo makaranta mu ci gaba da aiki babu kama hannun yaro.
Allah taimake mu.
Wanda ya ji da Allah ya ga wanda bai ji ba.
Wannan shine saƙon da zan faɗa, nake cewa dakan dakare shi kan daka.
Haka ne.
Kuma har ma sabbin ɗalibai fara ɗauka wannan rana. Muna mu fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sa mu koma sa'a.
Amin dan matsayin
To na Jalli, bashin da muke binka.
Allah ya taimake ka. Kada ka manta a wancan lokacin na gaya maka tafiyar da muka yi da Sani Wanzan, muka je Madagale, aka yi wasan wanzamai da makera. Na koro maka dogon labari, sai kuma kafin mu kitse sai Allah ya kawo lokaci ya yi halinsa. To ba zan manta ba, na gama siri.
Na'am.
Ba wai ana magana su na Jalli 'yan dagaji ba tukuna.
Na'am.
Wato ban Allah na Muhammadu Sani shi ya kai ni gurin nan aka yi wasan nan da mu, duk abin da na koro maka labari a kansa sai dai in ɗora ma, ba za mu koma baya ba. Yadda aka yi dama na gaya maka kusan tanti biyu aka yi abin. Lokacin da za a yi wannan wasan tsakanin wanzamai da maharba, su ai da makera, su makeran ba haɗa su da wanzaman ba, su ma wanzaman ba haɗa su da makeran ba, kowanne zangonsu daban, shugabansu daban, mai karɓarsu daban.
Na'am.
Kuma aka hirya abun kamar a rubuce haka, aka hirya abun kamar a zamanance. Idan mota ta zo ta sauke wanzamai, to ga wanda zai tare su, ga waɗanda za su tare su, su za su karɓe su. An kakkafa jiguna haka, an kakkafa jiguna, an rarrataye zabiru.
Na'am.
To kuma sannan su kuma wayancan idan an kawo, su kuma wayannan idan an kawo motar su ta makera, to akwai wanda za su zo su sauke su karɓe su, su ma makera su taso su karɓe.
Ba a gwamutsa ku ba.
A ba haɗa mu guri guda, ai zaman ba zai yi gu ɗaya ba.
Na'am.
Ubangida da yaransa a haɗa su zama guri ɗaya.
Na'am. Na'am.
To shikenan, wannan abun da yake faruwa na ƙarshe, tunda ba komowa za mu ɗauko kamar yadda muka yi wancan ɗin ba, sai dai mu ɗora daga kan inda wannan baiwa Allah ta ƙyanƙyashe wannan 'yan tsakin. Suka zo suna binta tana zagayawa, ana mata kiɗa tana karɓar kuɗi, suna zagayawa ana binta ana mata kiɗa tana karɓar kuɗi, suna zagayawa. To ka san sai inda wayannan mutane suka yi wasa da ɗansu.
Suka yi Na'am.
wasa da ɗansu. Sannan sai shi kuma inda wannan wanzamin shi kuma ya kama wannan yaron ya yanke masa kai, nan maka kwana ko?
Na'am. Ai akwai inda ma ake wani wanzami kiɗa ya lulluɓe zabirarsa.
Wannan ai duk mun fice wajen, ai kan inda muka tashi, inda muka kwana za mu tashi.
To shikenan.
To shikenan, sai su makeran suke cewa kun yi iya wasan ku kenan, iya wasan naku kenan, shikenan kun gama da wasan naku.
Su makera.
Eh, bayan sun tattara wancan gawaran wancan yaron, saboda da suka yi wasan da shi, su da wanzamai suka ɗauko nasa suka yanke masa kai suka tallafi. Ana zazzagayawa, yaron yana zaune an haɗe masa hannayensa a tsakanin cinyarsa, an mimmiƙa da ƙawahuwansa, an sa masa baƙin wando gajere. An sunkui da kansa.
An yanke maka.
Eh, to jini ya jiƙa masa fata ciki da gadon baya. Wa'yansu matan har sun fara gurguduwa. To a gurin an tallafa kan haka, ana ta tafiya da yi, ana ta liƙi, ana ta liƙi, ana ta yawa, ana ta liƙi, da ya zo daidai sai ya dasa ma kansa. Sai ya murza kan kaman ya saka hula a jikin moli.
Eh.
Sai ya shafa masa ƙeya, sai ya ɗaga ma wuya, ya shafa wuyan, sai ya kama heta he.
Sai kuma ga mutum ya tashi.
Eh, aka taɓa ruwa a irin kofin askin nan, aka shafe masa jinin cikin shi, aka shafe mai na gadon bayan shi, aka shashafe mana kafaɗarsa, aka ɗauki tagwarsa aka ba shi sa. To wancan su da suka yi nasu, kaga yaron suka kwantar, da suka kwantar da yaron daidai ƙoƙon kansa, sai suka tura shi a cikin mulu, sai suka da jikin mulu.
Eh, na ziga-zigi.
na wannan Eh, na wannan ƙasar na ziga-zigi.
Eh.
Sai suka ɗaya he komo daga gefe haka, he shafi cikin yaron. Sai kama ma kafarsa, he ɗaga ta haka, he danna, he fu, he kan ya fitar da iska. Sai kama wannan kafar shi ma fu, sai kan ya fitar da iska. Sai suka riƙa ziga zigi da yaron.
Ziga zigi da yaro.
Da yaro, kamar yadda wanzamin suka yi wasan nan da wannan yaron, su ma suka yi ziga zigi da yaron. To a lokacin nan an sa ziga-zigai an zagaye gurin da su kafa huɗu, sai an zazzage gawayi bu. To ziga-zigan dama da kansu suke yi su. Maƙeran sun taru sun haɗu. Nan na ga wani matsiyacin mutum ya tantse warkinsa, ya ɗaure maɗauran na ƙasa, ya ɗaure su a ruwan cikinsa. Tak yake duk jikinsa babu sutura. Sai warkin, kuma warkin ya tantse ya ɗaure. To a ciki dama yana da gajeren wando baki. Ya tantse warkin jikin shi ko guru babu maƙerin nan. Ya je tona gawayin nan ya zauna a kai, aka dinga zazzaga masa wuta fara kar tana tashi. Yadda ka fasalin Muna yara a sami da muna samun tiyo mu yanke mu soka shi a ƙasa, mu tattara ƙasa mu haɗu mu ta hurawa.
Eh.
Kowa yana hura can, wannan yana can, wannan yana can, ƙasa na tashi a tsakiya.
Eh.
Haka wuta take tashi a tsakiya. Yana zaune. Aka kawo masa wani yaro sabo haihuwa ne, ya rungume shi tsaka sashi tsakanin cinyarsa. Amma yaron na kai mutanen nan sai a hankali. Ka gane? Ko hayaƙi mutumin nan bai ba. To a nan ne sai wani wanzami sai ce to a ba su, a bashi ɗansu guda. Ɗan maƙeran.
Eh.
Sai wata mata ta ce a su ba su ba da ɗansu ba, a nemo a cikin namu. Sai ce to a nemo masa tsoho ko matashi.
Mhm.
Da suka tashi shimfiɗa buzu, he ce a samo masa buzun da aka ɗane, aka nannaɗe shi amma ba a warware ba. Sai aka ce to he dai a komo nan wannan garin kusa da iyakar Maiduguri da wannan, Maiduguri da Adamawa.
Mm.
Akwai gida mai buɗe buzayen sallah ta yi.
Mm.
Sai aka je aka tarar da buzayen da ba a karɓa ba, sai aka samo buzu aka zo aka warware, yana warware shi.
Mm.
Sai ya miƙe ƙafarsa haka a kai.
Mhm.
Sai buzun ya ɗaga da shi sama.
Mhm.
Da ya ɗaga da shi sama sai ya riƙa tafiya da shi. Sai ya ce a kamo masa mutum a ɗora masa akan buzun. Aka kamo mara mutum aka ɗora masa. Shi kuma ana gaya masa Jibo wanzami. Aka ɗora masa akan wannan buzun, ya masa kai ga shi ƙasa. Sai a sa yaro ya irin rarrafe kamar yadda tafiyar biri take. Ya bi ta ƙarƙashin buzun, mutumin suna sama, buzun ƙarƙashin shi kuma ya rabu da ƙasa, nesa da ƙasa kamar wannan desk ɗin yadda yake haka.
Mm.
Su suna kan buzun, buzun baya zaune a ƙasa.
Mm.
Misali an shimfiɗa buzun, to buzun ya ɗaga da su.
Mm.
Da wanda ake wa askin da shi kuma wanda yake yin askin. Ya cuɗe masa kansa, ya je ya ɗauko wannan ya aska ya kaɗa ta a fata, ya kaɗa ta a jikin alhowa, ya aske masa kansa, ya gama masa komai. Buzun bai lotsa ba. Idan har ma ya ce idan aka ba yaro kari ya kawo, sai ya ce ya taka gaɓa buzun. Sai ya taka gaɓa buzun, sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya kai, sai ya miƙa masa.
Buzu yana sama.
Buzun yana sama, mutumin suna kai.
Suna kan buzun.
Amma shi wanda ake wa askin duk ya daddafe hannunsa haka kawai. Ya daddafe hannunsa yana ta girgire ko a tunaninsa, ko a tunanin zai afka da shi. To wannan abun shine inda muka kwana wanda ban ƙarasa baka labari a kansa ba. Sakamakon lokacin labarin na dama ya zo maka ƙarshe, sai ka ce to don Allah ya haƙuri a nan lokacin mu yayi. To don haka
Yanzu duk mun cinye lokacin.
a yanzu zancen da ake
A yanzu ɗin nan saura bai fi minti 6 ba.
iko sai Allah. To a cikin minti 6 bari in ba da lamba ta.
No.
Lamba Ibrahim na Jalli 080 82 3 7 6 7 1 0.
Haka ne.
Ita ce lambar na Jalli.
To, abin da ya sa da mun ce wannan shiri namu na musamman ne. Akwai wasu 'yan uwa masoya wannan gidan rediyo wanda aka fi sani da Rahama Fans sun yi gagarumin bikin sallah a nan gidan. Sun karrama mutane da yawa. An gane ko? Ciki har da ni kaina. Muna miƙa godiya har da kai an karrama ka.
Hadda ni ma an karrama ni. Ba shakka.
Har su ja'oji ɗin nan da mutane da yawa sun an karrama su.
Hadda mai turare.
Saboda haka muna fatan Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Mun samu wannan saƙo daga Dr. Aminu Sharif Hassan Gundawa Gezawa Local Government. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Sannan mu ma mun yi kalankuwa ranar Alhamis.
Ba shakka.
Ya kamata mu yi bangajiya ga mutanen da suka zo irin su Sarki Shagari. An gane ko? Ya zo ya cashe a wannan rana.
Ƙwarai kuwa. Ba shakka.
Irin su Ɗanladi Fari Dawakin Kudu.
Ba shakka.
Irin su Ciroman wannan Auwalu Ciroma na Auwalu kansila na Ciromawa.
Awwal Ciromawa na Ciromawa, ƙwarai kuwa.
An gane ko? Irin su wakilan sarkin maganin Kano.
Ƙwarai kuwa.
An gane ko?
Ba shakka.
Irin su Garba Daɗin Duniya.
Ba shakka.
Irin su wakilai waɗanda suka zo na mai gidanka wato Hussein Ɗankulu.
Ba shakka. Ƙwarai kuwa wai.
Irin su Bauchi Aminu.
Baushe Aminu.
Irin su Hudu mai aljanu da makamantansu.
Ba shakka. Ba shakka. Tabbas.
Irin su sarkin alƙalma.
Ba shakka.
An gane ko? Shi ne ya zo ATM ɗin aljanu.
Ba shakka.
Wato ya fito da ATM ɗin bankinsa ya naɗe a fara takarda Yana buɗe ga kuɗi dubbai suna tashi.
Allah taimaki mai gida.
To ya kamata irin su nuna musu bangajiya.
Akwai Baushi Ubaliyo mai jeji wanda suke kafin ciri.
Na'am.
Ya ce a ga rundunarsu da ƙungiyarsu da majalisarsu, shine shugaban majalisar ta kafin ciri.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma garkuwa na Jallo Baban Shirwa a kafin ciri, amma ba a Kano State ba.
Na'am.
Kuma shine na Jallo photocopy a kafin ciri.
A'a. Eh, to kuma dai kafin cire ai ƙasar Garko Local Government.
Ya ce Kwarai kuwa, ya ce do Allah in gaida kai kuma in gaida rundunar maza gumban dutse.
Yawwa. To. Na'am, to ya kamata kai ma da kai muka yi ka tuna mutanen duk da suka zo kai hidima a wurin Alhamdu ɗin nan lokacin da kawai mutane mamaki ka tashi hasbiya guda 21 duk na gida su.
Insha Allah. Allah shi bar mai gida. Ba ni na taso su ba, ai baka bani na yi wasa ba.
A na baka kai wasa da jalli.
Yo ca kai da
Mutumin da ka zazzage zabira ka ba komai a ciki, aka ebo ganyen tumfafiya aka zuba aka yi a kai wani tsuguno a kai, ina yamma ko kyankyashe su kai ne.
Allah taimaki bar da madaki.
Buɗe sai ga hasbiya ce ko kuciya.
Har biyu.
Hasbiya ina kira sai da guda 21, da yawa mutane sun kama sun tafi da su.
Allah taimaki bar da madaki.
Sannan shi Garba daɗin duniya, shi kuma maciji ya dinga fitowa da shi daga cikin cikinsa.
Eh, na gwamna.
Ka gan shi ko?
Eh, ƙwarai ku ai Akwai makaɗin koman nan Garba Fari.
To irin su ɗin nan ya Eh, Garba Fari.
Garba Fari, Garba Fari waccan.
Eh.
Ta hanyar
Ta Tamburawa.
Ya ziyarce mu ta wata ta ƙarƙashin Usaini Wanzami Usaini Dan Kulme.
Na'am. Gare.
Ya turo mana shi sakamakon a ranar shi Usaini yana da tafiya, kuma abokin tafiyar tasa ya zo, baya da za a saba masa alƙawari saboda
Sai dan ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka mata
sai ya ce to abin da za a yi, bari ya turo tawagar jama'arsa su taho. Haka kuwa ya turo mana su.
Ta zo da yaron nasa ɗan ƙanƙani.
Kwarai kuwa.
Eh, ɗan ƙaramin Galadima Baka.
Allah ya taimake
Ya ba mutane sha'awa da gaske, ya ba su kuma mamaki.
Insha Allah.
Ɗan mitsitsi ne.
Insha
Ko firamare bai gama ba. Amma da ya dinga wani wasa, ina irin rubuta magana, ke tsaya, ke tafi, ke malam sai ihu aka dinga yi.
Ai yanzu Nozran ma yake ma bai shiga firamare ɗin ba tukuna.
Yana kirari. A'a. To To Allah ya saka muku da alheri, da wanda ya ji mun ambaci sunansa da wanda ba ambaci sunansa ba, muna godiya. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya maimaita mana.
Amin da matsayin annabi.
Mai lawan mai shashatau ya yi aiki a wannan lokacin, shi na sa ya dinga rubuta mun duk wanda ya zo.
Fiye da
Duk wanda ya zo, kuma gashi bai tun mun da zai ba ma wanda in karanta kowa ji sunansa. Saboda haka wanda ya ji in ba mu ambaci sunansa ba, to ajizanci ne. Muna godiya, kuma wannan rana ina rana ta rana ce ta musamman ta barka da sallah. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu kawo wani jallin mu warware shi duk.
Sannan kuma za a taho da mai koman nan.
Yawwa.
Insha Allah da duk wanda ake kira Wanda ake kira ɗan tala mai komo na tsakuwa da wakin kudu.
Yawwa, ya ziga mana kai. Haka ne.
Shine wazirin koman manya mai komo, Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa.
Insha Allah. Amma.
To.